In taƙaice maka ba doguwar magana ma ta dawo gajera. A rana ɗan adam bai zo ganin Adamu ba, ana iya samun kamar mutum 300 zuwa mutum 400. A cikin waɗannan mutanen da suke zuwa mutum 400 nan ko 300 a rana, har da aljanu a ciki.
Ana ta raɗe raɗin cewa an ba shi jarumi wata sabon mota, ana taya mu ɗiɗi, ya gaskiyar labarin?
Gaskiya magana, wannan magana ba daga wannan rediyo mai jini ne yake ba da ita. Amma mu daga gare mu kawo yau har yanzu babu wanda ya kawo wannan makullin mota ya ce mana gashi. Wannan na ba ma'adan iya zango.
Ana ganin jarumi Ali Nuhu wai bai zo ya duba shi ba, kuma wasu na cewa shi ya ɗauki ɗawainiyar duba shi a asibiti, ya gaskiyar labarin yake?
A jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, sunana Anas, wanda kuka fi sani da Magajin A Zango a dandalin sada zumunta.
To kana ɗaya daga cikin wanda tunda shi jarumi Adam A Zango ya samu wannan imtila'i na haɗari kana cikin masu jiyan shi, yanzu ya yanayin jikin nashi?
To babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce ma Allah alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mu gode ma a bisa ni'ima da kai ma wannan bawa naka na jama'a da addu'o'i da ake ta samu. Yanzu dai yau ina ganin kamar kimanin kwana 7 da samun wannan ibtila'i da ya samu wato ainihin mai gidanmu. To amma ga dukkan alamu jikinsa yanzu in ka gan shi, na tabbata ba za ka ce wai sati guda ne da yin addu'an nan ba, za ka ɗauka irin ya kai sati 2 ko 3 haka. Saboda jikin gaskiya.
To yaya yanayin kuka ga yadda al'umma ke tururuwa wurin duba su, ya kuke kasancewa ga al'umma?
Wala alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma al'umma sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sakamakon idan mun saka doka mun ce ba za a gan shi ba sai ƙarfe kaza, mutane suna ba mu haɗin kai da goyon baya. Wato duk wanda ya zo aka ce masa a'a ai ko an masa allura ne ko kuma yana bacci ne, sai ka ga mutum ya ba da haɗin kai yana a'a to ai ba damuwa, Allah ya bashi lafiya, mu da ma fatan mu addu'a ne muke masa da fatan Allah ya bashi lafiya. To babu wani wanda ya ba mu wani ciwon kai.
To a iya cewa asibiti, a yawanci asibiti suna kamar wannan shine bakon abu. Ya kuke ji masu irin kula da asibitin suka ga wannan lamari na ganin tururuwan mutane?
To wallahi akwai ma'aikacin asibitin, wato ainihin mai gadin su, ya ce tun da suka buɗe wannan asibitin ƙarfe 12 suke rufe gate. To amma gaskiyar magana a yanzu a halin da ake ciki yanzu sai suka yi ƙarfe 2 ba a rufe gate nan ba. Daga ƙarshe ma sai rufe gate ɗin ma wasu haura suke. In taƙaice maka ba doguwar magana ma ta dawo gajera. A rana ɗan adam bai zo ganin Adamu ba, ana iya samun kamar mutum 300 zuwa mutum 400. A cikin waɗannan mutanen da suke zuwa mutum 400 nan ko 300 a rana, har da aljanu a ciki. Sakamakon shekaran jiya ma wata ta zo aljana ce.
A iya cewa ka ce fa aljana, ya abun ya kasance?
Abin da ya sa muka ce maka aljana ce saboda ta zo tana zuwa ƙofar ɗakin na aljanin suka zo. Da suka shiga suka kalle shi suka ce mun zo gaida Adam A Zango ne, muryar dai ba nata ba ne. Mun zo gaida Adam A Zango ne, sai muka ce to sannan ku da zuwa. Allah ya bashi lafiya. Sai ta ce kar ka damu, za ka tashi in Allah ya yarda. Za ka tashi. Bayan ta gama wannan addu'o'in ta fito, ta nemi wuri ta tsuguna a wurin. Sakamakon mun ga jikinta na kyarma. Alamun mutum ko ya ga abun tsoro ko ta gane ko ya ga wani abu.
Eh.
To bayan ita kuma ma wata ta sake dawowa ita ma da tentin.
Aljana.
Ita ma wannan daga Maiduguri ta zo.
Aljana.
Aljana ce ita ma. Ita ma tana zuwa bakin ƙofa aljana suka tashi. Su ma suka shigo suka ce ka yi haƙuri za ka tashi. Insha Allah wannan abun jarabawa ce Ubangiji ya maka. Kuma wannan lokacin Allah ya nuna maka masoyanka da baka san da su ba, saboda daga garuruwa har daga wasu ƙasashe ana zuwa, an zo daga Kamaru, an zo daga Ghana, an zo daga Niger. To babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce alhamdulillah, Allah mu gode ma.
To abin tambaya ana tarar ɗin cewa an ba shi jarumi wata sabon mota ana taya mu ɗiɗi, ya gaskiyar labarin?
Gaskiya magana wannan magana ba daga wannan rediyo mai jini ne yake ba da ita. Amma mu daga gare mu kawo yau har yanzu babu wanda ya kawo wannan makullin mota ya ce mana gashi. Wannan na ba ma'adan iya zango. Amma dai alhamdulillah jama'a da yawa sun zo sun yi alƙawarin ita wannan mota. To ka san ko da yake alƙawari ba zan baka ba na baka ba ne in ji Bahaushe ko?
Na'am.
Yawa, so amma dai mota ba za ta zama matsala ba.
To amma wasu kuma na tare dai ana ganin jarumi Ali Nuhu wai bai zo ya duba shi ba, kuma wasu na cewa shi ya ɗauki ɗawainiyar duba shi asibiti. Ya gaskiyar labarin yake?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kai mu wannan tambayan, ka zo daidai wurin da nake so in yi amai da sosai da sosai. Abin da yake faruwa lokacin da wato ainihin mai gidanmu ya samu hatsari a wani gari ne idan ka wuto kwana Ɗangora. Abin da yake faruwa lokacin da aka bugo waya aka ce Adamu ya hatsari, kowa yana roshin ya tafi wurin da aka yi hatsarin. Shi kuma Sarki Ali Nuhu sai ya kyala wanda suka tafi wajen azan, shi kuma sai zo asibiti. Ya zo asibiti ya arranging da likitoci, in ba sa na aka kira su, aka yi arranging na apartment da za a je shi a cikin asibitin. To kaga wannan shine zan ce ya taka rawar ganin da babu wanda ya taka. Kuma tun daga lokacin da aka shiga cikin wannan asibitin kawowa yanzu da nake magana da kai, duk abin da aka yi ko ake yi ya ce a rubuta masa abin shine zai biya. To yan social media ba za ka biye musu ba, maybe ma waɗanda suke wannan rubuce-rubucen ko suke wannan maganganun ma ko hanyar asibitin ba su sani ba. Balantana har su iya ba da labarin ga wanda ya ɗauki nauyin.
To yanzu menene godiyar ku ga waɗanda suka zo suka duba jarumi Adam A. Zango, kuma ga kiran ka ga waɗanda ke ruruta wuta abin da bai faru ba su ce ya faru?
Don Allah, na farko shawarar da zan ba ma 'yan social media, abin da yasa kuke yin haka saboda kun ga abin babu doka ne. Inda a ce a Najeriya akwai doka, an rubuta ƙarya ne ba in aka bincika a gaba haka ba ne, za a hukunta ka hukunci mai tsauri. To da an rage yawan irin wannan labaran na kanzan kurege da ake yaɗawa. Sannan kuma kullum ranar duniya sai har likitocin masu da suka ce to su ko dai kafa za su yi masa ne zuwa Abuja, saboda ba sa iya ɗaukar ɗawainiyar jama'a da suke zuwa. To abin da zan ce ma masu zuwa da wanda za su zo, ya haƙuri a yanayin da suka tsinci kansu, idan sun zo an ce kar su shiga, ya haƙuri su daina yin fushi su riƙa kai zuciya nesa. Shi ne abin da zan kira da su. Wanda suka zo mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka yi addu'a daga inda suke ma, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma suke da niyyar zuwa ko daga ina suke, Allah ba su ikon zuwa kuma ya maida su gidajen su lafiya.